Tambayar ka nake, dakta, ka san wannan? Ka san wannan?
Na san shi.
Me ya haɗin ka da shi?
Tare muka yi makaranta da shi.
Karatu kai kuka da shi?
Kai, Abule. Ni ne fa Musa Alela naka, wanda muka gumurzu tun daga yarinta har zuwa makaranta har zuwa samun aiki. Ya zaka zo ka ringa mutane abu a bai. Ni ne fa naka wanda na san ka ciki da bai. Ka san ciki da bai, na san ka ciki da bai.
Yanzu ka da cewa ya san ka? Ya san wane ne kai?
Haka ne.
Malam Musa, ina so ka maimaita duk abin da ka faɗa akan dakta domin ya ji da kunnensa.
Dakata! Ba na buƙata. Ba na buƙata ya sake gaya muku wani abu, domin na riga yana san koma me ya gaya muku. Kuma ba yau ya fara min kasafi ba. Hasali wannan shine sanadin da ya sa na baro Kano na dawo Kaduna da zama. Haka ba na buƙata wani sabon sharhi da zai sake yi a gurin nan.
To, abin da nake gani dakta, ya kamata na ga mu je asibiti don a gwada ka mu san matsayin da kake ciki.
Babu inda zan je. Babu inda zan yi. Ba za ni ba. Babu inda zan yi. Alhaji, wannan da ya faru ne kawai sakamakon saboda ina son yarka. Shi sa ake min wannan tsiyan, ake min wasu abubuwa. To magana ce ta neman aure ita nazo na janye na fasa. Ba na buƙata aurenta. Kana da damar da zaka aura mata kowa kake so. Ga su nan, su ma mazaje ne. Shikenan. Kuma zan tafi. Kai kuma Makiyu, kar ka ɗauka cewa ka sake cin galaba a kaina a karo na biyu. To ba zan bar ka ba, zan kuma dawo gare ka. Zan tafi.
Kai, ba inda za ka je. Ina kake yin fita?
Inda na fito nan zan koma.
Ai daga nan za ka je inda ya dace da kai ne.
Ina kenan?
Yawa, hello, hello bai. Eh, ku karaso. A komai normal.
Da wa kai waya?
Na kira 'yan sanda ne. So da ina da tabbacin cewa a can ne kadai za ka risina ka yadda da wa'annan abubuwan da aka faɗa a matsayin mai laifi ka je don su hukunta ka. Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Wannan insha Allah da matsala an kaure ta, ba za a sake ta ba insha Allah.
Musa, ka san ni ba sanin shanu ba. Maciji ka kashe amma baka sare kansa ba.
Macizai nawa aka sare kansu to aje ko ina kan ya riɓe bai aiki da komai ba.
Ba ni bane.
Ba naka wani. Nan dai mun katange shi. Sai dai a haɗu wani gurin kuma.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Babu abin da zan iya ce muku face Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode sosai sosai.
Siyama, ki daina kuka ko yawan maimaita abin da ya riga ya huce. Godiya zaki wa Allah da ya raba ki da wannan musifar lami lafiya.
Ni wallahi kunyar yaya Mahmud nake ji. Da na yi ta masa musu ina ta ciccika masa baki akan wannan abubuwan da ya faru, ba tare da na san gaskiya yake gaya min ba.
Haba Siyama, ai babu damuwa, na san rashin fahimta ne, yanzu da kika fahimta ai kuma ya wuce.
To amma abin da ya fi bani mamaki da har Zakiya ta iya shigowa har cikin gidanmu take ƙoƙarin tura ni ga halaka.
Bayan ta san abin da yake faru, abin da yake tafe da wannan mutumin.
Aci da Allah. Wannan kishi ne kawai, kishi irin naku na mata ba nawa ba. Har ga wuce a kishi ne.
Kishi ko hauka?
A to duka. Duka ne kam. Duka ne da kishi da haukan ne gaba ɗaya ta zuba a ciki. Kin gane Siyama? Ci gaba da kwantar da hankalinki da yin addu'a. Insha Allah. Za a yi harkar nan lami lafiya.
Insha Allah. I'm expecting very important call.
Ka ɗaga wayan nan.
Why are you calling me? Ba mijinki ya haramta ki kira ni ba?
Shi awa kuma?
A mijinki.
To ai har yanzu dokar ka ta fi tashi tasiri. Ka gwada ka gani.
Mijinki ne fa na sunna. Dala ke ba na son cika baki. Ni ma haka kika faɗa masa a kaina.
Mahmud kenan. To ka gwada ka gani, ka ce in fito daga gidan shi yau ka gani idan ban fito ba. Matuwar za ka mai da ni ɗaki na.
Allah ya tsari gatari da saran shuka ke tsaya. I'm very busy doing other things. Me dalilin da yasa kika kira ni?
Shikenan. Na ji abin da ya faru, amma Mahmud, garin yaya kai nasara akan dakta haka?
Saboda Allah baya goyon bayan zalunci.
Yanzu a tunaninka ka ci bilis kenan?
Zaki, me yake nufi?
Abin da nake nufi, ina so ka sani dakta ba zai taɓa ƙyale ka ba, kuma ni ma ba zai ƙyale ni ba. Domin a yanzu ya gama fahimtar na faɗa maka komai a kansa.
Zakiya, in za ki ji tsoro, ki ji tsoron Allah kaɗai. In za ki faɗi, ki faɗi gaskiya.
To yanzu menene nufinka? Kana so ka ce Siyama za ka aura dai?
Wannan kuma is not your problem. Kin ga, yanzu ita kanta wannan wayar da muke da ke fa haramci muke aikatawa.
Dakata malam da Allah. Sai yanzu ka san haramcin yin waya da matar aure? A lokacin da kake waya da Siyama fa, kuma ita ma a lokacin tana da aure, baka san cewa haramun ba ne ba wayar da kake yi tsakaninka da ita?
Sha sha sha. I don't have your time. In ba dai a yi rigima a ce wannan a ce.
Gaskiya namiji ya cika munafiki, ƙunƙurmin munafiki. Siyama. A'a. Amma fa gayan nan yana son ya samu. Kai. Wayyo Allah na.
Wato Hajiya, tun bayan faruwar al'amarin nan, yaron nan Mahmud sai na ji ya shiga raina sosai matuƙa. Saboda na fuskanci yana ƙaunar Siyama sosai, so na haƙiƙa. Don haka ina ta tunanin me ya kamata mu yi don mu saka masa.
Ni kaina ina wannan tunanin. Domin ka duba hatsarin da ya jefa kansa don kawai ceci 'yarmu. Tabbas ya cika nagartacce kuma masoyi ga Siyama.
Wannan gaskiya ne. Amma kina ganin akwai fahimtar juna tsakaninsu kuwa?
Gaskiya ba na ce ba, amma zan tambaye ta in ji.
Abba, ina kwana?
Lafiya lau. Sai yanzu kika fito?
Jiya ban kwanta da wuri ba ne, shi yasa da na yi sallah asuba na koma.
To shikenan, ya yi kyau.
Mami, ina kwana?
Lafiya kalau, an tashi lafiya.
Lafiya lau. Dama Abba na ce mun kusa komawa makaranta. Shi ne na ce bari na tambaye ka na ji. Zan zauna a hostel ne koko za a nema min wani wajen ne daban?
A Siyama, da na baki kin yi karatu a lokacin kina ɗakin mijinki, amma yanzu kin ga baki da aure. Ba zan iya barin ki ki koma makaranta ke kaɗai haka ba.
To shi kenan, yanzu ya za a yi kenan?
Ina ga ki bani lokaci zan ɗan yi nazari na ga abin da ya dace a yi.
Dama ina son ganin ka. Wace shawara za ka bayar report ɗin da aka haɗa a kan Dr. Sadiq kawai da ina tunanin mu yi airing a gidan rediyon mu?
A'a, kar a yi. Na san halin mutumin hatsaribin mutum ne. Ana airing ɗin wannan abun ko to zai bi duk wata hanya da ya sani domin ya cutar da ni ko ya cutar da kai kuma ya cutar da ita kanta ba zai bari ba. Ba shi da mutunci.
Amma me dalilin ka?
Shi ne abin da na gaya maka, wato mutum ne da tuntuni shine muguntarsa ta fi alherinsa yawa. So duk mutumin da ka san shi a wannan matsayin cewa to duk abin da ka san cewa zai yi harzuka shi ya ɓata masa duk da gaske ce zaka faɗa.
Eh.
To zai iya yin abin da ya fi haka na cin mutunci.
Ko ka san cewa an fasa auren Siyama da Dr. Sadiq?
Habari. Alhamdulillah. Dama ni burina kenan kar wanda ya auren min Siyama. Domin idan har na tuna cewa Siyama za ta shiga gidan wani, wallahi hankali na har gushewa yake. Kai. A'a.
Haba Bello, kai kuma ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta jike? Sau nawa zan faɗa maka cewa dole sai Siyama ta ƙara auren wani namijin tukunna za ta dawo gidanka?
Na san da wannan Zakiya, amma zuciyata ta kasa karɓa haka. Saboda na san cewa duk wanda ya auri Siyama, wallahi ba zai sake ta cikin sauƙi ba.
To kai ya aka yi ka sake ta?
Hankalina ne ya gushe.
To ai shi ma wanda ya aure wanda zai aure ta. Kamar yadda hankalinka ya wuce shi ma hankalin shi zai iya gushewa. Ni fa ka san menene ma? Kwata-kwata ba wannan ba ne matsalata, kuma kai ma ba wannan ba ne ya kamata ya zama matsalarka ko kuma ya dame ka.
To ni yanzu me zai dame ni?
Bello. Damar da Mahmud zai samu mana ta auren Siyama.
Kamar yaya?
To, kai a ganinka idan a da Siyama ta ƙi amincewa ta auren Mahmud, kana tunanin yanzu za ta ƙi ne?
Tunda har Siyama ta ƙi amincewa da shi a baya, to na san cewa ma a A gaba ma ba za ta amince da shi ba, saboda Siyama tana da ra'ayin kanta fa.
Duk da dai cewa Mahmud ya nuna ma Siyama kamar ya cece ta ne ta yin silar lalacewar aurenta?
Mahmud ya ceci rayuwar Siyama.
An fasa auren Siyama ne saboda Mahmud ya yi nasarar ɓata dakta a wurin iyayen Siyama har ma da ita kanta Siyamar. Sannan kai ma kanka iyayen Siyama sun tsane ka ne saboda maganganun da Mahmud ya je ya faɗa a kanka. Sannan kai a ganinka waye zai fi cancanta iyayen Siyama su amince ya aure ta idan ba Mahmud ba?
Mommy, yanzu haka zan zauna saboda bani da aure karatun ma ya gagare ni kenan?
Siyama, ki fahimci mahaifinki. Bai ce ba ki karatu ba, sharaɗi da shi ne kawai ba ki koma Kano ba.
Anya ra'ayin Abba bai yi tsauri ba kuwa? Mata nawa ne suka zauna a hostel ɗin lami lafiya suka gama karatu? Kuma mata nawa ne aka sama musu gida a waje suka yi karatu ba tare da komai ya same su ba?
Kin san ita fahimta fiska ce, kowa da irin tasa. Ni dai na san tun da ya furta haka, to tabbas ba zai yadda ki je ki zauna ke kaɗai ba.
Ko dai bai yarda da ni ba ne ba to?
Ko kaɗan ba haka ba ne, Siyama. Kawai mahaifinki yana nuna miki ne rashin dacewan zaman ki ke kaɗai a Kano. Kasancewanki bazawara, kuma tsohon mijinki yana Kano, kuma Mahmud ma yana Kano. Kuma waɗannan mazan dukkansu biyu suna cikin rayuwarki, ko kina so ko ba kya so. A nan kina tsare ne kawai saboda kina tare da mu, amma can kuma fa daga ke ne sai halinki.
To yanzu ko a gidan su Khadija ƙawata ba zai bari in zauna ba?
Sam, kar ki sake wannan tunanin, ko ni ba zan yadda ba balantana mahaifinki.
Shi kenan. Kawai ni na haƙura da karatu. Tun da dai Allah bai kawo min miji ba.
Ni a ganina Allah ya kawo miki miji. Ke ne dai kawai ba kya ganin shi.
Wane ne?
Mahmud. Da ni da mahaifinki mun gamsu da irin da soyayyar da Mahmud yake nuna miki. Kuma mun fahimci ba mutumin banza ba ne, sai dai ba mu da tabbacin cewa ko yana son ki da aure ne.
Tabbas Mahmud ya zo min da maganar aure. Ni ne dai ban amince ba.
Me yasa baki amince ba, Siyama?
Duba da yanayin abubuwan da suke ta faruwa tsakaninmu, kin ga ni na rabu da mijina ne saboda shi, shi kuma ya rabu da matarsa ne saboda ni. Ina gudun in zo in aure shi zargin da mutane suke a kanmu ya tabbata.
Gaskiya ne. Wani sa'in za su gaskata.
Bayan tsakanina da shi babu wani wanda ya taɓa haɗa haɗuwanmu, kawai haɗi ne na Ubangiji. To kin ga Umma, idan har haka ya faru ai zargin da ake min zai tabbata. Kuma kin ga abin da Bello yake ikirari in ma ba gaskiya ba ne ba, yarda duka za a yi.
Babu shakka kina da hujja mai ƙarfi kuma na fahimce ki. Amma ina son ja hankalinki, dukkanin wani abu da za ki yi, ki dubi Allah shi kaɗai. To ki manta da dukkanin wani abun da wani zai tunani a kanki. Ki tsarkake zuciyanki. Shi aure bauta ne na Ubangiji, ba bautan wani maluki ba ne.
Amma ai an ce ana barin halak ko don kunya.
Haka ne, amma ba Allah ne ya ce ba kuma ba manzansa ba ne. Kuma ma ai wannan halak ɗin ba ta tare da wani abun kunya da yake tunani. Ni ina son ki da Mahmud, sai dai ba zan tilasta miki domin ki aure shi ba. Amma ko don maslahan karatunki ya kamata ki duba yiwuwan aure tsakaninki da shi.
To ai ko da na amince zan aure shi, ba ni zan je in ce ya zo ya aure ni ba.
Mm, haka ne. Matan tushe ba ta kwarjini.
Kuma babu mamaki Mahmud ya canja ra'ayi gaba da ni, tunda har na rejecting ɗinsa a baya.
Ba ki da tabbaci akan hakan, Siyama.
To ai ya canza min a yanzu. Don tun da aka yi case ɗin doctor baya yi kirana kamar yadda yake min da. Kin ga idan da da ne kullum sai ya kira ni ya tuntuɓa ya ji ya nake, ina lafiya da dai sauransu.
To me zai hana ke ki tuntuɓe shi? Ki ji lafiyansa, ki ji halin da yake ciki.
Wataƙila ma ya janye ne saboda ya lura cewa ba kya son sa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. I feel like I have a message.
Salam yayana, ya gida, ya kwana biyu? Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Kwana biyu ina ta kewarka.
Ƙanwata, ina gajiya?
Lafiya ƙalau yayana na kaina.
Yaya su Abba da Hajiya? Da fatan suna lafiya, duk da dai shekaran jiya Abba ya kira ni ma mun yi kusan awa 1 muna waya da shi.
Duk suna lafiya, daga Abba har Mama duka suna lafiyan su ƙalau.
Ya shirye-shiryen komawa school kuma, ko har dai kin koma?
A'a, ban koma ba, saboda Abba ya ce ba zan koma ni kaɗai ba.
Saboda me?
Saboda ya ce shi ba zai bar ni in koma Kano in zauna ni kaɗai ba, ba ni da aure.
Eyya, that's is serious. Yanzu ya za a yi kenan?
Wallahi ta yayana, shi yasa nake so ka taya ni tunanin yadda za a yi mu ɓullo ma wannan abun.
Shi kenan, karki damu, zan taya ki tunani and insha Allah we'll find a way out. Karki damu, ƙanwata.
Thank you so much for always being there for me. Na gode sosai sosai.
You're welcome.
Bye, na gode.
Okay, bye. A gaisa mun da Hajiya.
Za su je. Thanks.
Thank you, love.
Waye?
Biyo min ƙofa. Zakiya, ni za ki kulle ƙofa? Eh? Siyama ba haka take min ba, Zakiya. A buɗe take bar min ƙofa ta. Duk sanda zan dawo gidana in shiga. Allah sarki Siyama. Allah sarki Siyama.
Kai, dakata Bello ka ji. Dama an bani labarin kana shaye-shaye. To bara ka ji in faɗa maka. Ni ba Siyama bace ba da za ka rinka fita kana yo shaye-shayenka ka yi mankas sannan ka dawo min cikin gida. Daga yau sai yau idan ka ƙara fita ka kai dare a waje, wallahi sai dai ka kwana a waje.
What? Ke? Gidana ne ba. I have the right. In kai ko ƙarfe nawa nake so a waje.
To wallahi Bello, idan ka sake ka ƙara kaiwa wannan lokacin, ba zan buɗe maka ƙofa ba, sai dai ka kwana a waje. Daga yau idan ka ƙara haura ƙarfe 10 sai dai ka kwana a waje wallahi.
Idan kika saki, kika kulle min ƙofa, na kwana a waje, to wallahi ranar akwai bala'i a cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki.
Ai ko dai wallahi da an buga shi kala-kala a cikin gidan nan. Shi bala'in ba. Haka kawai ka bar ni a gida ni kaɗai? Bayan ina da tsoro, ba za ka tashi dawowa ba sai tsakar dare? To wallahi daga yau idan har ka ƙara zuwa mashayarka can inda kake shaye-shayenka ka kai dare, kan ma ka yunƙurin dawowa ka kwana a can. Kaga Bello, Ni fa shaye-shayen ka bai dame ni ba, ba matsala ta bace ba, matsala ta kawai ka dawo min gidan nan da wuri. Idan har baka dawo da wuri ba, to ka sake ka dawo. Kuma gargaɗi da jan kunne Bello. Daga yau idan ka ƙara haura ƙarfe 10 a waje, kada ka sake ka dawo min cikin gidan nan, ka kwana a can.
Zakiya, ki tsaya Zakiya, tsaya renin wayo. Ni za a yi kashedi a cikin gidana? Allahu Akbar. Da gidana?
Bello ne?
Zakiya, ni kike kulle ƙofa?
Oh, ka ɗauka dama da wasa nake maka da na ce idan ka ƙara yin dare a waje zaka kwana?
Kiya, ki buɗe ƙofar nan ko ranki ya ɓaci.
Ya daɗe bai ɓaci ba, kuma ƙofa ba zan buɗe ba. Yanzu ma na zo ne na maka gargaɗi akan ka daina buga min ƙofa domin ka hana ni bacci, kuma maƙota ma za ka dame su. Za su iya ɗaukar ɓarayi ne suka zo.
Zakiya, idan ba ki buɗe ƙofar nan ba, zan ɓalla ƙofar nan.
To ai sai ka tanadi kuɗin gyarawa idan ka ɓalla, domin kuwa ni dai kam wallahi ba zan buɗe ƙofar nan ba sai da safe.
Zakiya! Zakiya!
Oh, sorry. Ashe fa a nan ka kwana ko?
Zakiya, duk wata hanyar shiga wuta ita kike bi. Kin kulle min ƙofa na kwana a waje. Sannan kin fito kina min gani gani.
To Bello, kai banda abinka hanyoyin shiga wuta guda nawa ka bi? Waye ya faɗa maka ana karɓar ibadar ɗan maye? Kuma sau nawa zan faɗa maka ni ban aure ka ɗin nan maka biyayya ba.
Yanzu kuma daga fito na zaki je?
Na yi resuming aiki. Wajen aiki zan tafi.
Za ki je ofis ko kuma za ki je ganin tsohon mijinki?
Wannan kuma kai ta shafa. Ni dai aiki zan je, amma duk yanda ka ɗauke shi to haka yake.
Zakiya!
Bello, kauce ka bani guri na wuce.
Wallahi baki isa ba Zakiya. Baki isa ki taka fa ki fita daga cikin gidan nan ba, wai da sunan kin tafi aiki. Ki koma cikin na gaya miki.
Bello, kauce ka bani guri na wuce.
Ba zan kauce ba, kuma idan har baki koma ba, zan daddalla miki mari, zan haɗa miki jini da majina wallahi.
Bello, wannan ya zama karo na ƙarshe da za ka yi ikirarin dukana. Wallahi duk ranar da kai kuskuren taɓa ni sai na ɗaure ka.
Zakiya, mijin naki zaki ɗaure? To ki sani idan ma kin ɗaure mijinki aiki zaki ji kunya.
Bello, kauce ka bani guri na wuce. Saboda ba mu yi da kai zaka hana ni zuwa aiki ba. Saboda ba mu yi da kai zaka rinka zuwa kana shawuwa ka yi tatil ba ka dawo min gida tsakar dare. Don haka, yanzu kana da zaɓi guda biyu. Ko ka bani hanya na wuce, ko kuma ka je ka rubuta min takardar saki na yanzu yanzun nan ka bani.
Shikenan. Ga hanya na sai ki ji, amma fa ki sani ni ba da yawu na kika fita ba. Abu ne simple da ya kamata ki fahimta.
Kanka ake ji.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Mahmud, Allah ya sa da yarinyar nan ba irin Zakiya ba ce. Don gaskiya ba na so a koma gidan jiya.
Wallahi anti, mutuniyar kirki ce. In fact, ina so in gyara kuskuren da na yi a baya ne na auren Zakiya. Kuma idan ma kika ga kamar zuciyarki ta yi rawa, za ki iya sawa abban mamana ko ke da kanki ku yi bincike. Mutuniyar kirki ce sosai.
Kaga, shi kenan Mahmud, ya isa. Tun da ka gane kuskurenka na baya, zan yi kamar yadda ka ce ɗin. Amma dai gaskiya ni na so a ce ka aure 'yar gidan Hajiya Saratun nan. Don har ma na fara shirin yi mata magana.
To amma ai anti, gaskiya dai yanzu wannan ɗin ita nake so kuma inda dai za a bannin wannan ɗin insha Allahu kaman zai fi alkhairi kuma zai fi kyau insha Allah.
To na ji. Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi tsakaninku. Allah Ubangiji ya sa abokiyan arzikinka ce.
Amin insha Allah, insha Allah. Ni anti, ina mamana ne?
Mamanka ai yanzu ba ta zama a gida. Tana zuwa gurin koyon makeup da ɗinki, sannan kuma in ta da tana zuwa makarantar koyon kwamfuta.
Masha Allahu. Kin ga tana gamawa sai in ba ta aiki a gidan rediyo.
To kaga jiya jiyan nan kuwa kaman ka sani take ce min ni mama yaushe zan fara aikin gidan rediyon nan.
To aiki ce mata aiki ma kawai ta fara.
To alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi.
Amin ya Allah.
Yawwa.
Amin, amin, amin.
Zakiya, a yanda bincike ya nuna, wannan auren naki babu alkhairi a cikinsa sai tsiya. Domin idan har kika ci gaba da kasancewa a gidan wannan aure, to duk wani abu da kika mallaka ma sai ya ƙare.
Haba malam. To amma ba kai ka ce min dole sai na yi wani auren kafin in samu in koma gidan tsohon mijina Mahmud.
To da na faɗa miki haka, na zaɓa miki wanda za ki aura, na ce ki auri wannan? Ai wannan zaɓin ki ne, ke kika yi gaban kanki kika je kika aure shi.
Yanzu malam, kana ganin idan har na kashe auren nan a yanzu ban yi gaggawa ba kuwa?
Ai Zakiya, ko da ana washe garin ɗaurin auren kika kashe wannan aure, kin yi daidai. Ai buƙatar da ake so dama dole sai kin yi wani aure ne kafin koma ki tsohon gidan mijinki.
To ai malam, ni dama abin da nake jira kenan. Ai da ka faɗa min da tuni na kashe auren nan an wuce wajen.
To ai mu ba ma faɗa abu ba ma shishigi, sai abin da aka tambaye mu muke iya ba da amsarsa. Amma ko da mun hararo abu muna ɗan jinkirtawa har a zo gaɓarsa.
To yanzu malam, dan Allah ina son ka duba min, akwai wata yarinya da take ta bibiyar rayuwar Mahmud. Ina son ka duba min akwai yiwuwar aure a tsakaninsu kuwa?
Menene sunanta?
Sunanta Siyama.
Zakiya, a yanda taurari suka nuna mana akwai aure.
Na shiga uku. Yanzu malam babu abin da za mu iya yi wanda zai dakatar da auren nan?
Dole sai ya yi aure ta. Idan ma ba ita ba ce, to dole sai ya auri wata ba ke ba. To gaskiya idan kika ga bai aure ta ba, sai dai idan akwai wani babban dalili. Domin ga aure nan yana tunkaro shi, kuma ko da ba ita ba, to zahiri sai ya auri wata.
Yanzu malam babu abin da zan yi da zan iya dakatar da auren nan?
Gaskiya babu. Dole zai yi aure.
Ansa.
Me wannan ɗin?
Saki na za ka yi yau, aure na da kai ya ƙare.
Kai.
Dariya. Me ya baka dariya?
Ni da nake isa da mulki a cikin gidana, ne abin da na so. Kai.
Lalle kam. Ashe kai ma ka san lalacewa ta same ka.
Amma dan lalacewa ta Zakiya, ni ban kai ki ba. Sannan kuma baki isa ki zo ki sa ni in sake ki ba. Idan ma zan sake ki, to fa sai dai idan ni ne niyya sai in sake ki, amma ba ke ki saka ni ba. Sai dai ra'ayina. Hmm?
Ai kuwa wallahi tallahi gwara ma ka sauwaƙe min. Domin idan baka sauwaƙe min ba za ka yi dana sanin abin da zai biyo baya. Gwanda ma kawai ka sake ni ka huta.
Allah sarki. Iya ka. Duk da girman kanki, ashe kin san cewa sakin ba hannun ki yake ba ko? To ba zan sake ki ba. Ki je ki duk abin da za ki.
In yi duk abin da zan yi kace?
Ƙwarai haka na ce. Idan kuma za ki iya sakin kanki ne to, ga fili nan sai ki saki kanki magani. Simple.
Bello! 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 Kai? Wallahi sai ka sake ni.
Marabanku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannunku.
Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah. Da farko dai sunana Hajiya Hauwa. Wannan kuma ƙawata ce Hajiya Dije.
Sannu.
Kun sha hanya kam.
Wallahi alhamdulillah, musamman ma ni. Ina ganin ai in ba na manta ba, na kai kusan shekara 10 rabona da Kaduna. Wallahi ina Siyaman take ne?
Allah sarki, Siyama ta je anguwa, amma ba ta daɗe ba za ta da insha Allah.
Allah sarki, to Allah ya dawo da ita lafiya. Mahmud ne ya turo ni akan maganan Siyama. Ni da Mahmud uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma ba ni da kowa a duniya sai shi. Shi ma kuma ba yi da kowa a duniya sai ni. Shi yasa na ce bari in zo in same ki a matsayinki na mahaifiyarsa mu tattauna game da maganan aurensu na Siyama.
Masha Allah, ai ko ga kama nan, sannun ku da zuwa.
Dama na yi bincike akan Siyama a lokacin da Mahmud ya zo ya same ni da magana. Na yi bincike a kanta, ban kuma same ta da wani matsala ba. Ban kuma same ta da wasu munanan ɗabi'u ba. Gaskiya ma dai in gaya miki na samu shaida mai kyau a kanta. Don duk inda na yi bincike alhamdulillah. To shi yasa na ce bari in zo mu tattauna akan magana. Kamar yadda kika ji na gaya miki, gaisuwa muka zo da kuma roƙon iri.
Wallahi abun farin ciki ne, masha Allah. Mahmud ai ɗan gida ne. Bai da wani aibu a idonmu. Irin ma gwagwarmayan da ya yi a kanta ai.
To masha Allah.
Haka ake so.
Allah sarki, kin kyauta kan da kika zo. Na ji daɗi matuƙa sosai.
Shi yasa to na ce bari mu zo mu fara magana, idan har mun samu karɓuwa to sai maza kuma su zo su shiga cikin al'amarin.
Insha Allah idan mahaifin Siyama ya dawo zan sanar da shi duk yadda muka yi, kuma na kira kin sanar da ke.
To masha Allah, hakan yayi. Allah ya jishe mu alkhairi. Allah ya sanya alheri.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Mahmud ya gaya miki cewa Siyama ta taɓa yin aure?
A'a, shi Mahmud ɗin kuma ya san da haka?
Ƙwarai kuwa, na yi mamaki ma da bai sanar da ke ba.
Bai sanar da ni ba. Mahmud, me yasa tun farko baka gaya min ita bazawara ba ce?
Ba ɓoye miki ne ba anti. Sha'afa na yi. Kuma ina ganin kamar magana ba ta da wani muhimmanci ne, shi yasa ban faɗa ba.
Ba ta da muhimmanci? Ban gane ba ta da muhimmanci ba Mahmud. Baka san duk wanda zai auri bazawara sai ya yi dogon bincike a kanta ba?
Ban sani ba anti. Amma yanzu na sani. Allah ya baki haƙuri.
To gaskiya Mahmud, akwai matsala. Ni fa ban yadda ka auri bazawara ba wallahi.
Mai hankali ba zai abin da
Haba anti. Wai me illar bazawara ne? Na ga ni ma bazawari ne, na taɓa aure.
To dan kai ka taɓa aure Mahmud, ai kai namiji ne. Mace ita tana da matsala gurin aure.
Mece ce matsalar anti?
Na Allah ne ba na kowa ba, daina jin kanka wata rana ba kai ne.
Mahmud, ba za ka fahimci matsalar ba sai ka aure ta. Da mata da mota ba a rabuwa da su don daɗi sai don wuya. Baka san me ya raba ta da mijin da ta bari ba.
Na sani anti.
Ka sani?
Na sani.
Ka sani fa Mahmud ka ce.
Ni ne.
Kai ne?
Ni ne silar mutuwa auren Siyama.
To alhamdulillah. Lallai na ji daɗi akan wannan al'amari matuƙa. Kin san dukkan abin da Allah ya hukunta shi ke tabbata.
Wannan gaskiya ne Alhaji.
Yanzu abin da nake gani shine ki kira min Siyama domin ita ma mu ji me ra'ayinta.
Alhaji, har sai ma an ji ra'ayinta, ita 'yar mu ce fa, duk hukuncin da muka yanke a kanta daidai ne.
A'a. Ai shari'a ce ta bata wannan dama. Ya kamata mu bata 'yancinta.
To, zan kira ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba gani.
Siyama.
A Mahmudu ya turo. Idan har mun amince, yana so a bashi aurenki. Sai na ce gara a kirawo ki mu ji ta bakinki.
Abba, ai ni ba ni da zaɓi. Abin da kuka yanke daidai ne.
To ai na san da haka. Duk da haka ina so in san meye amincewa ki, kin yadda ko baki yadda ba?
To, in kun amince ni ma na amince.
To Allah ya yi albarka.
Amin ya Allah Abba, na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin Siyama. Allah ya yi albarka. Ina fata Allah ya sa wannan aure da zaki ya zama shine na ƙarshe. Ya zama mutuka raba. Muna fatan haka.
Amin summa amin, amin ya Allah.
Masha Allah. Zan gaya wa Mahmud ya turo magabatan shi domin a zo a yi maganar ɗaura aure. Dan na gani ya kamata a ɗaura auren ma da wuri ko? Dan ta samu ta je ta tare, kin ga sai ta ci gaba da ɗora karatunta ko?
Wannan gaskiya ne.
Da farko dai gaskiya Siyama, ina godiya ƙwarai da kika amsa ƙoƙon barana. Allah ya saka miki da alkhairi kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da zuriya ɗayyiba.
Amin amin. Ai ni ke da godiya. Na gode sosai da irin jajircewar da kai a kaina da kuma kulawar da kake bani.
Amin. Na yi magana da Abba. Insha Allah wani sati za a zo a ɗaura aurenmu kawai a wuce wajen. Kuma insha Allah za ki tare ne with immediate effect. Ba na so mu yi wani bid'a, I want auren to be low key wedding.
Saboda kana tsoron Zakiya?
A'a haba. Duk da dai Zakiya abin tsoro ne, amma ba dan Zakiya ba ne. Saboda albarkar auren. The more low key aure is, the more albarkar da Allah zai wa auren.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya shiga lamarinmu.
Amin, amin ya Allah. Ko dai ke ma kina tsoron Bello ne?
Ka rama kenan. To ni dama zolayar ka nake yi. Ka san fa yanzu haka da ita da Bello sun yi aure. Kuma ni na san cewa sun yi auren nan ne kawai domin su musguna mana.
Ai rumors is all over ma, a gidan zaman doya da manja suke yi. Ba sa jituwa. Dama Zakiya da Bello, in ba Allah ba, wa zai ajiye wa'innan biyun a waje ɗaya wuta da wuta?
Gaskiya dai haka ne. To kar fa mu ma a ce za mu yi auren ne maybe kar su ga dan za mu musguna musu su ma.
To hell with abin da kowane mutum zai yi tunani. Tunda ni da ke mun san dan Allah za mu yi, that's enough. Zakiya, me ya kawo ki gidana?
Kai ka kawo ni mana.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Ina nufin gurinka na zo.
Wai Zakiya, kin san ni kaɗai nake zama a gidan. Na gaya miki ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ke matar aure ce yanzu, ni ba muharramin ki ba ne.
Kaga Mahmud, dan Allah ka daina wannan ustazancin naka na ƙarya, kawai ka tsaya mai magana idan za ka tsaya.
Me ya kawo ki?
Ina so zan kashe aure na Mahmud, amma kafin nan ina son na samu tabbacin za ka mayar da ni?
A'udhu billahi. Za ki kashe auren ki fa kika ce. Zakiya, na gaya miki aure na da ke ya ƙare. Kuma ki zauna a gidan mijinki. A'a, wannan wace irin masifa ce? Na gaya miki ba zan mai da ke ba, kuma ba abin da zai canja ko kin kashe aurenki.
Wai Mahmud, me na yi maka ne ka tsane ni haka? Kuma wani irin laifi ne maka? Ai ya kamata a ce ka yi haƙuri. Ka mayar da ni ɗakina please.
Zakiya, ko da a ce ma ina son mai da ke, yanzu babu hali. Saboda ina son wata, dab nake da na ƙara aure.
Wata? Wace ce wata Mahmud? Siyama ce ko? Please, don Allah don Annabi Mahmud ka faɗa min. Wace ce wannan?
Siyama ce.
Mahmud, na daina yaƙi da kai akan auren Siyama. Na fahimci ƙaddarar ka ce aurenta. Don haka ba zan hana ka aurenta ba. Amma don Allah ni ma ina son kai min alƙawarin za ka mayar da ni ɗakina.
Ba zai yiwu ba Zakiya. Ki Je ki zauna a ɗakin ki, ki bi mijinki, ki samu aljanna.
Ni fa ban auri Bello don ina son sa ba. Kuma ba zan taɓa iya ci gaba da zama da Bello ba saboda ba zan yi mishi biyayya ba.
To saboda me kika aure shi?
Kawai saboda na musguna ma rayuwarka. Ina son ka ji kishi a kaina, ranka ya ɓaci sosai har ka ji cewa kana son ka mayar da ni ɗakina.
Lallai Zakiya, yau na tabbatar da kin cika mara hankali. Ki sani, auren Bello ƙara nisanta ne da ke. Don haka ko da ina da niyyar aurenki, auren Bello ya ruguza wannan niyyar. Saboda haka ina baki shawara, ki koma gidan mijinki ki zauna. Wannan shine ƙaddararki.
Ina, wallahi tallahi Mahmud, ba zan iya ci gaba da auren Bello ba. Ba zan iya ci gaba da kallon Siyama a matsayin matarka ba. Ina so ka sani, aurena da Bello yana dab da mutuwa ko yau ko gobe. Kuma ba zan taɓa iya auren wani ba, muddin ba za ka aure ni ba. Kuma na san a ƙarshe sai dai na rasa raina. Mahmud, wannan zaɓin ya rage gare ka.
Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zan share kukana. Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana?
Daga ina kike?
Daga wajen aiki.
Ba na hana ki zuwa gurin aiki ba?
To sau nawa zan faɗa maka ba zai taɓa yiwuwa ka hana ni zuwa aiki ba. Ni ba ma wannan ba. Zuwa na yi ka rubuta min takardata ka bani.
To ko da zan baki takardarki, sai na hukunta ki akan laifin da kika aikata. To ina son ki sani, sai na hukunta ki tukunna akan abin da kika aikata.
Kar ka matso ni, Bello. Tsaya Bello, kar ka matso ni. Na ga alama shaye-shayen da kake yi ya fara haukata ka. Bello, kar ka taɓa ni.
Sunan Zakiya.
Ni Bello, ni zaka daka? Wallahi Bello, idan ka taɓa ni sai ka yi nadama taɓa ni. Kar ka taɓa ni. Hello Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bari in zo gidan Zakiya, ai zama bai kama ni ba. Bari in zo ni.
Hajiya.
Na'am.
Ina za ki je, lafiya, me ya faru?
Ina fa lafiya Ummi. Yayarki tana can a ɗaki a kulle. Mijinta wai zai mata duka.
Duka?
Ƙwarai da gaske.
Subhanallahi. Ai ga irin ta nan Hajiya. Ta fito daga gidan mutunci, ta kai kanta inda za a dake ta. Wannan aure nata daman da ba wanda ya sa albarka a cikinsa.
Ke dai Ummi ki bari, yanzu ba lokacin magana ba ne. Gwara in gaggauta in je ni gidan nan kar a je a yi ɓatacciya kawai. Shine.
Hajiya, ko za ki jira ni mu tafi tare?
Yanzu har in jira ki ki shiga ki wani shirya ki zo mu tafi.
Hajiya, ba jimawa zan ba.
Kai, Ummi, ana ga yaƙi kina ga ƙura. Dan Allah to ki sauri ki zo mu tafi. Ummi!
Ummi! Ummi!
To gani na iso, ya aka yi?
Wato duk abin da kake gaya min Tramol akan yarinyar nan Zakiya, to gaskiya ne. Zakiya ba ta da mutunci.
To wai dama akan magana ce ka taso da kake ce min ne sauri sauri in zo akan magana wannan yarinyar?
Ba wannan ne yasa na kira ka ba Tramol.
To ina jin ka.
Na kira ka ne domin matsalata. Zakiya ta ce dole sai na sake ta. Ni kuma ba zan iya sakinta ba Tramol. Idan ma har zan sake ta, to fa dole sai na tabbatar da Siyama za ta dawo gidana tukunna ma zan iya sakinta.
Ba cinya ba kafar baya. Ka ce mun ba akan maganar ta ba. Kuma gashi maganar ta kake mun. To yaya abin yake kenan?
To ai Tramol, wannan kuma matsala ta ce. Na kira ka ina maka magana a kanta.
Kai Bello, ni na gaji da jin matsalolinka. Kullum al'amuran ka ci gaba suke ba suke ba fa.
Samuel, bai dace ba na zo ni na kawo kuka na gurinka. Ka zo kai ta rura min wuta a kaina, ka bar ni mana da wutar da gidana ma take rura min.
Kana ji? Wannan shine sakamakon mutumin da baya jin magana ba kuma ya so a gaya masa gaskiya akan kansa. In dai matsalolinka ne, in dai matsala ce Bello, yanzu ka fara gamuwa da ita, yanzu aka saka ɗan ba.
Ummi!
Na'am Hajiya.
Kai, Ummi, wallahi tafiya ta zan yi. In goya ki riƙe mu tafi.
Wayyo Allah.
Zakiya? Zakiya? Wannan hakin da kike da kafa kika taho ne?
Wayyo Allah. Wala Umma, ba da ƙafa na zo ba. Kawai tsabar ragin tsoro ne.
Tabdija. To yanzu shi yana ina kika kamo hanya har kika samu kika kuɓuta kika gudu?
Wallahi Umma, ni ma ban sani ba. Daina jin motsin shi ne a gidan kwata-kwata shine ne sadab sadab na gudu na fito na baro gidan. Ni ban ma sani ba yana gidan ko baya gidan, oho.
Dan Allah Zakiya, ina so in tambaye ki. Ki faɗa min tsakaninki da Allah, me kika yi masa? Meye ya haɗa ku?
Haba Umma. Wallahi Umma, babu abin da na masa. Wai dan me zan je aiki? Wai shi ba zan ƙara zuwa aiki ba saboda idan na je zan ga Mahmud.
Na fahimta. Ya dai hana ki kin ƙi hannuwa shine ko?
Anti Zakiya.
Idan da zan baki shawara ki ɗauka, da na ce miki ki haƙura da aikin ofis ɗin nan. Saboda ba kowanne namiji ne zai yadda yana aurenki kuma kina aiki a ofis ɗin tsohon mijinki ba.
Ki dalla rufa wa mutane baki. Ke me kika sani game da zancen aure? Da an yi magana kike tsumbulo baki tsibil.
Allah ya baki haƙuri.
Zakiya kenan. Ke dai kullum matsalar ki tsakaninki da Ummi ba wani abu ba ne ba, akan gaskiya ne. Ke ba kya son gaskiya. Kuma duk abin da Ummi za ta faɗa miki gaskiya take gaya miki. To ni ma ki sani zan ɗora akan maganar Ummi, gaskiyar zan faɗa miki ko ki yadda ko kar ki yadda. Tunda har mijinki ya ce baya so ki ringa zuwa aiki, to ki aje aiki ki haƙura. Kar in ƙara ji kin je wajen aiki.
Umma, kar na ƙara zuwa aiki?
Ƙwarai da gaske.
To Umma, idan na aje aiki ni waye zai bani? Kuma kina ganin idan na sauke aikin nan Bello ba nemo min wani aiki zai ba kuma ba jari gare shi wanda zai bani ba.
Rufe min baki. Ni dai na faɗa miki. Shi kuma zai zo ya same ni a cikin gidan nan. Zan ji dalilin da ya sa me kika yi masa har zai ɗauki hannu ya ce zai da keki. Tunda ba jaka na kai masa ba ai ko? Yawwa, abin da nake so da ke kenan.
Ca. Lallai Bello ba ƙaramin kuskure kai ba. Ta yaya za ka yadda ka yi aure da kuɗin wannan yarinyar mara mutunci? Ta biya sadaki, ta kama muku gidan haya, ta sai abinci ka zauna kana ci a cikin gida, ta tufatar da kai, ta shayar da kai a cikin gidanta? A dole ka mata biyayya. Wannan babban kuskure ne.
Haka ne. Amma Turamol, ka san a lokacin nan duk wasu abubuwa na sun tsaya cak. Shi yasa.
Wannan ba ƙaramar lalacewa ba ce a gurin ɗa namiji. Yanzu ka tashi daga sunan namiji ka koma mace ta ce namijin. So dole ta nemi kai mata biyayya, kuma dole ka yi, ya kamata ka yi. Bai kamata a ce baka mata biyayya ba.
Haba Turamol, ka daina faɗan haka. Ni fa namiji ne. Ka sani.
Ah, ba kai ne ba, ba kai ne namiji ba. Duk haƙƙin namiji da ya rataya a wuyanka, ka yi wasarere da shi, ka bari ya ta ɗauka yana hannunta. Dole ka mata, wannan sakarci na ka, dole ka mata biyayya. Lalacewa ka ta kai lalacewa a matsayin ka na namiji wallahi.
Kaga Turamol, duka ajiye wannan maganganun naka a gefe. Yanzu dai meye mafita?
Mafita biyu ce da kai Bello. Ko dai ka sake ta kamar yadda ta nema, ko kuma ka ci gaba da yi mata biyayya. In ba haka ba a cikin wayannan guda biyun, ka san cewa yarinyar nan ta fi ka kuɗi, ta fi ka gata, ta fi ka komai da komai. Ƙarshe za ta yi ƙararka gaban kotu. Ana zuwa gaban alƙali aka zayyana wayannan maganganun, ka tashi a lusari a take a gurin za ka sake ta, kuma ka ga an yi exposing rayuwarka. Yo me riba ka a ciki?
Tramol, ni ba zan iya sakinta ba. Sannan kuma ni ba zan iya lallaɓa ta ba. Abu ne simple da ya kamata a ce ka fahimta a game da ni. Ka sani Tramol, ba zan iya lallaɓa ta ba. Ba zan taɓa iya lallaɓa ta ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ba za ka iya lallaɓa ta ba, so dole ka ci gaba da zama a cikin kunci da ɓacin rai. Za ka dawwama a cikin ɓacin rai kenan. In dai ba za ka lallaɓa ta ba, to ko za ka ga cewa ba za ka lallaɓa ta ba. Sai an yi magana abu ne simple, abu ne kaza, abu ne kaza kaza. A'a, kakan simple. Ka shirya zuwa kotu. Ka san dai ta fi ka gata, kamar yadda na gaya maka, ta fi ka kuɗi, ta fi ka komai, rigima da taurin kai da iskanci ma yarinyar ta fi ka. Shi yasa na gaya muku cewa in fa dan Allah kuka yi, Allah ya tare da ku. In ba dan Allah kuka yi ba fa, Allah ba abun wasan ku ba ne ba fa. Ka gani ba je ko ina ba ko? Ka gani ko? Ka gani mace ce ko? Ta fi ka. Kana zuwa gaban alƙali kuma ka san me zai biyo baya. Duk abin da ya kamata ka ga dama ka je ka yi. Aikin banza, aikin wofi. A ran da baka da shi, mai baka baya da shi, rannan da kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya.